A sunnar Manzon Allah. To kuma akwai hikima. To amma abin takaici game da wannan zamani da muke ciki, Allah ka sa mu rabu da shi da imani. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa ne, idan duniya ta kusa ƙarshe, tarujul fira wal akazib, ƙarerake za su samu karɓuwa, jama'a za su fi sha'awar karɓan ƙarya a kan karɓan gaskiya. Saboda haka yasa an samu hadisai daga manzon Allah, an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya samu riwayar sahabbai kamar mutum uku: hadisin Abu Huraira, hadisin Auf bin Malikin, hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Kowace ɗaya daga cikin riwayar waɗannan hadisan, manzon Allah sai da ya tabbatar duniya ba za ta ƙare ba sai an kai lokacin da yusaddaqu fiha al-kazibu, mutum an san maƙaryaci ne amma za a gaskanta shi, wa yukazzabu fiha sadiqu, an san mutum mai gaskiya ne amma sai a ƙaryata shi. Manzon Allah ya ce duniya ba za ta ƙare ba sai an kai wannan lokaci. Kuma wallahi ka sani yanzu mun fara shiga in ma ba mu iso ba. Idan mutum maƙaryaci ne to shi ake nema, idan mutum mai gaskiya ne ƙoƙari ake a ɓata shi. Wannan ya zo ta hadisai daban-daban da aka samu daga manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3277, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1887. Inna bayna yaday sa'ati sinina khadda'a. Manzon Allah ya ce kusan sa'ar ƙarshe za a samu wasu shekaru na yaudara, shekarun akwai yaudara. Yusaddaqu fiha al-kazibu wa yukazzabu fiha as-sadiqu, a ƙaryata mai gaskiya a gaskanta maƙaryaci. To wannan ita ce ɗabi'ar waɗannan shekarun. Saboda haka mutumin banza shi zai samu karɓuwa, mutumin kirki kuma watsi ake da shi. Kamar riwaya ta Aufu bin Maliki, manzon Allah ya ce inna amama dajjali, da zaran jama'a sun kai ga irin waɗannan shekaru to su jira bayyanar Dajjal. Gab da bayyanar ad-Dajjal al'amura na rayuwa za su canza. Saboda haka duk wani abu da ke gaskiya ɓata shi za a yi, duk wani abu na ƙarya kuma karɓansa za a yi. In ka dubi sharhin wannan hadisin wanda masana hadisi suka yi a kai, kamar misali Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 11 shafi na 91, za ka ga irin bayanai da malaman sunna suka yi akan abin da Annabi yake nufi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Za a wayi gari duk abin da ya tabbata gaskiya ne ƙoƙari ake a ƙaryata shi. Saboda haka za ka ga masana sun yi ca suna cewa ai kaciya ga mace ba shi da alaƙa da musulunci, har ma a samu malaman da za su goya ma wannan fahimta. Alhali yana da kyau mu sani ba a taɓa samu ba, bari ma in sake maimaitawa, ba a taɓa samun malami ɗaya a tarihin musulunci wanda ya ce kaciyar mace ba shi da asali ba, ba a taɓa samu ba. To amma za ka ga hatta malaman an samu waɗanda ke rakiyar wannan ra'ayi. Saboda me? Dalili guda, saboda masana na yammacin duniya dama suna ƙoƙarin su ɓata addinin musulunci. Saboda ka in sun samu wata 'yar kafa to za su rabe. Saboda likitoci, don ba duka ba ne, likitocin musulmai sun tabbatar akwai hikima game da kaciyar mata, babu shakka. Amma likitocin kafirai suna amfani da wannan saboda su ɓata addinin musulunci. Kuma sai aka wayi gari jama'a sun karɓa, to za ka ga Allah ya ƙyale su, kar ka ɗauka ya basu ne. A duk mutumin da yake faɗa da sunnar Manzon Allah, don an bar shi kar ka ɗauka Allah bai san da shi ba. Ai Allah ya faɗa mana a Suratu Ali Imran aya ta 178, wala tahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Kafirai kar su ɗauka don mun ƙyale su alheri ne. Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu isma, mun ƙyale su ne don su ƙara laifin. Sai ce walahum azabun muhin, kuma suna da wata azaba na wulakanci wanda tana jiransu. Saboda ka duk wanda zai yi faɗa da Alƙur'ani, duk wanda zai yi faɗa da sunnar Manzon Allah, idan ya ga kamar ya ci nasara ne, wallahi ya jira.
Komai daɗewa sai ya yi nadama, domin alkawari ne na Allah. Kai kuma malami da za ka ɓoye gaskiya, abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad, kai ma Allah bai barka ba. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda, waɗanda suke bayyana abin da muka saukar na hujjoji da shiriya, min ba'di ma bayyanahu linnasi, bayan mun yi bayaninsa ga mutane, fil kitabi, Allah ya ce ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan Allah ya tsine musu albarka. Allah ya ce wa yal'anuhumul la'inun, kuma masu tsinuwa sun tsine musu albarka. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa ita gaskiya ba a ɓoye ta, duk wanda ya ɓoye ta Allah yana tsine mara albarka. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shi yasa Albani ya ba da misali da shi, domin Ibn al-Qayyim al-Jawziya idan ya ɗauko magana bai barinta sai ya ƙare. A littafin daga shafi na 144, Tuhfatul Mawdud, ya ƙirga hikimomi na kaciyar mata, ya ƙirga hikimomi na kaciyar mata wanda da kuma sababinsa, dalili da aka samu a tarihi. Ai kaga Alƙur'ani ya ce Annabi Muhammad ya yi koyi da Annabi Ibrahim. To sai Ibnul Qayyim al-Jawziya ya ɗauko hadisin da ya zo a littafin Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 8277, hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Ali shi yake ba da labari, ya ce kanat ajar lisarrata fa'azama Ibrahim fastabaka Isma'il wa Ishaq fasabaqahu Isma'il. Kasan Annabi Ibrahim alaihi salam yana da mata ana kiranta Saratu. Sannan ita wannan matar tana da baiwa, ita ce Hajara. To sai zama ita Hajara ɗin ta haifi yaro, shine Ismail, Annabi Ismail alaihi salam. Ita kuma Saratu tana da yaro ana ce mai Annabi Ishaq, dukkansu annabawa ne. To a wannan labari wanda Sayyidina Ali ya bayar, akwai lokacin da ya zama yaran suna guje-guje da Ismail da Ishaq, suna tsere-tsere, sai Annabi Ismail ya tsere ma Annabi Ishaq. Bayan ya tsere masa, sai ya taho ya zauna a cinyar Annabi Ibrahim. To wannan abin sai ya ɓata ma uwar Annabi Ishaq rai, ita ce Saratu, kuma ita ce matar Annabi Ibrahim. Shi take cewa azunnuhu wallahi la ughayyiranna minha salasata ashrab. Ranta ya ɓaci saboda ɗan baiwarta ya tsere ma ɗanta. Wannan hadisin kenan wanda al-Imam Baihaqi ya kawo. Ta rantse ta ce sai na cire mata gaɓuɓɓa guda uku, in ji Saratu matar Annabi Ibrahim. Ta ce sai na cire mata gaɓuɓɓan jikinta guda uku tunda baiwarta ce. To wannan kalma da ta faɗa, khashiya Ibrahim, Annabi Ibrahim hankalinsa ya tashi, an tajda'aha aw takhrima uznaiha. Annabi Ibrahim yana tsoron tun da baiwarta ce, ta ko ta yanke kunnuwanta ko kuma ta kai ga yanke mata hanci ko wani abu. Faƙala laha, sai Annabi Ibrahim ya ce ma ita matar tashi Saratu, hallaki an taf'ali shay'an wa tabarri yaminaki, akwai abin da nake ganin zaki tun da kin riga kin rantse, in kika yi wannan abin ba sai kin yi kafara ba, inda a zamanin da babu kafara, dama kafaran rantsuwa ta fara ne daga zamanin manzon Allah. A zamanin da in kai rantsuwa sai ka cika, in dai ka rantse to dole sai ka yi abin da ka yi rantsuwa a kai. Amma da Allah ya aiko Annabi Muhammad, daga wannan lokaci Allah ya sassauta al'amarin rantsuwa, sai aka samu kafara. To shine Annabi Ibrahim yake cewa matar tashi, tunda kin rantse sai kin mata lahani a gaɓuɓɓanta guda uku, ni ina ganin akwai abin da zaki wanda zaki kuɓuta daga laifin wannan rantsuwa. Na ɗaya, tasqubi na udhunaiha, ki huda kunnuwanta guda biyu, ki huda kunnan dama da kunnan hagu, kaga an samu gaɓuɓa guda biyu. Wa takfidiha, na uku, ki mata kaciya, shine ki yanke saman fatan da yake kan al'auranta, ki yanke saman ɗan kaɗan, shikenan.
To kaga in ta yi guda uku ɗin nan an tsira, don in ba wannan ba hukuncin abin da ta ɗauka sai ta yanke sassan Hajara saboda wannan kishi, kuma bai wata ne. To da Annabi Ibrahim ya faɗa mata sai ta yadda, wanda shine musabbabin ku da kunnuwa na mata. Fakana awwalal khifadi haza. A lokacin da Sayyidina Ali ya gama karanta wannan, sai Sayyidina Ali ya ce to wannan shine farkon kaciyar mata, inji Sayyidina Ali bin Abi Talib. Waye wanda ya ce a yi? Annabi Ibrahim. Idan musulmi yana da hankali ba zai soki fahimtar Annabi Ibrahim ba. Duk musulmin da yake da imani ya san darajar annabawan Allah, bare Annabi Ibrahim alaihi salam, bare shi kansa manzon Allah, sai da Allah ya ce ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo Annabi Ibrahim shi ya faɗi wannan. Saboda haka yasa zaka ga mata suna huda kunnuwa, babu laifi. Kaciyar mata ya zama asali daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa sara zalika sunna fin nisa'i ba'du. Daga wannan lokaci ake yi wa mata kaciya. Kuma wallahi Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce idan kai inkarin wancan, idan kai wannan inkari, to sai a tambaye ka wai in ka je Makka ba kana sa'ayi ba? Kana sa'ayi tsakanin Safa da Marwa? Waye musabbabin shi? Sai ya ce Hajara. Hajara da Annabi Ibrahim ya kai ta Makka da ɗanta ya aje ya tafi, kishi ya damu ɗanta, tana ta gudu tana neman mai agaza mata inda za ta samu ruwa. Wannan shine musabbabin sa'ayi. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce la yunkiru haza kama kana mabda'u sa'ayu Hajara bainal jabalai. Farko komi yana da masomi, abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa, ya ce komai ka gani yana da musabbabinsa. Musabbabin sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa Hajara ne, Allah ya kara mata yarda. Musabbabin kaciyar mata Saratu ne, matar Annabi Ibrahim. Wa kama kana mabda'ul jimar, meye musabbabin jifa da ake idan an je aikin haji? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce hasabu Isma'il li shaitan, shaitan yake bin Annabi Isma'il lamma zahaba ma'a abi, lokacin da ya tafi tare da babansa, shaitan yana ƙoƙarin zuga yaron yayi tawaye ma babansa. Fashara Allah subhanahu li ibadihi, saboda haka sai Annabi Isma'il ya ɗauki dutse yana jifan shaitan. Sai Allah ya ce to wannan ya zamanto ibada mai zaman kansa. Saboda haka in mutum ya je aikin hajji sai ya yi jifa, tazkira wa ihya'an li sunnati khalilihi, saboda raya sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam, wa iqamatin li dhikrihi wa alama ala ubudiyyatihi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka in ka dubi waɗannan abubuwan gaba ɗaya zaka ga masominsu Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Hatta Ka'aba kanta waye gina ta? Annabi Ibrahim da ɗansa. Me musabbabin ɗawafi? Annabi Ibrahim da ɗansa. In ka dubi abubuwan da Annabi Ibrahim ya zama farko suna da yawa, wanda shine Ibn al-Qayyim ya dinga ƙirga su, ya dinga kirgawa, ya kawo dalilai masu ɗimbin yawa ya bayyana. Kuma ba shi kaɗai ba ne, malaman da suka yi wannan magana suna da yawan gaske. Kusan duk wani babban malami da yake sharhin hadisi zaka ga ya fitar da hikimomi, ya yi ƙoƙarin fitar da hikima daga cikin hikimomi da suka sa ake yin kaciya. Misali al-Imamu Zakira, al-Imamu al-Qarafi a littafin Kitabu Zakira, shekararsa 761 rabuwansa da duniya, wanda yana mujallar na 4 shafin 162, asluhu fin nisa. Asluhu, menene asalin kaciyar mata? Zaka ji malamai suna cewa Hajara kanat amatan lisara radiyallahu anhuma. Hajara baiwar Saratu ne, Saratu matar Annabi Ibrahim ce. Fa wahabatha lil Khalil alaihi salam. Lokacin da sarkin Masar yayi kyautar Hajara ga Saratu, ita kuma Saratu sai ta ba mu Annabi Ibrahim, saboda ta yi tsufa ba ta samu haihuwa ba. Ta ce to ga wannan baiwa, ko Allah zai baka haihuwa. Sai ko Allah ya ba mu Annabi Ibrahim alaihi salam haihuwa da ita Hajara. To da ta samu haihuwan sun magarat min sai kishi kuma, baiwarta ta haifi ɗa da mai gida, to kaga baiwa ta karɓe gida, to kishin mata sai ya taso. Fa halafa la taqta anna minha salasa ashraf. Wannan riwaya ta biyu kenan. Wannan kishin kuma dalilinsa Don akwai riwaya da ta nuna ita Hajar sai tana nuna ɗagawa ga ita Saratu. Baiwa sai ya zamanto tana nuna ɗaukaka saboda me? Ta samu haihuwa, uwar gijiyanta ba ta samu haihuwa da shi mijin nata ba. To wannan ɗagawar da take shine ta rantse sai na yanke miki sassa guda uku, salasa asharab. Fa amarha, Annabi Ibrahim shi ya mata umarni an tasquba uznaiha, ki huda kunnuwanta biyu, wa tukfidaha, sannan ki yi mata kaciya. In kin yi waɗannan guda uku shikenan. Haka za ka gani a littafin at-tafsira na Ibn al-Jawzi, yana mujallar na farko shafi na 102, wanda duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan. Ibn al-Jawzi yana cewa qala ulama usiyar lamma salima al-khalil minan nar. Domin abin da ya faru, asali Annabi Ibrahim mutumin Iraq ne, mutumin ƙasar Iraq. A lokacin da mutanen Iraq suka kunna wuta akan za su kona Annabi Ibrahim, wanda Allah ya ba da labarinsa a cikin Alkur'ani, kharaja biman ma'ahu minal muslimin muhajiran, wanda Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani, Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, zan yi ƙaura, zan bar ƙasan nan, zan koma ga Allah. Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya bar ƙasar Iraq. Lokacin da ya bar ƙasar Iraq, fatazawwaja Sarata bi Harran, ya auri Saratu. Wa qadima Misra, ya taho ƙasar Masar. A lokacin da ya iso Misra, wa biha fir'aunu min al-fara'ina, akwai wani fir'auna a ƙasar Masar a lokacin, wani kangararren sarki. Fa wusifa lahu husnuha, aka je aka gaya ma sarki ga wani bako ya shigo gari yana da kyakkyawar mata. Fa ba'asa fa akhadha, saboda haka sai turo dogarai, sai aka ƙwace matar Annabi Ibrahim. Falamma dakhalat, a lokacin da aka shigo da Saratu wurin sarkin, qama ilaiha, sai sarki ya miƙe zai zo gurinta. Ita kuwa faqamat tusalli, ta dubi alƙibla kawai ta kama sallah, ta kama sallah. Wa taqulu, wannan sallah da ta kama yi sai ta ce Allahumma inni amantu bika, ni na yi imani da kai ya Allah, wa bi rasulika, kuma na yi imani da manzonka Annabi Ibrahim, wa ahsantu farji, kuma na tsare al'aurata, illa ala zauji, babu mai tabawa sai mijina. Fala tusallit alayya kafir, ya Allah kada ka ɗora kafiri a kaina, in ji matar Annabi Ibrahim. Fagatta hatta rakaba al-arda bi rijlihi, mutumin sai ya faɗi yana shure-shure, sai ya faɗi yana shure-shure kamar mutumin da yake da farfadiya, numfashinsa na ɗaukewa, yana ta harba kafafunsa. Hankalinta kuma sai ya tashi, tana sallan, ta ce Allahumma in ya mutu yuqalu hiya allati qatalatu, ya Allah ka gani ba kuwa ce, in wannan sarki ya mutu za a ce ni na kashe shi. Fa arsil, ya Allah sake shi. Kaga shi mumini mutum ne mai tausayi. Sun makama ilaiha, amma da yake kafiri ne, da ya ga ya samu sauƙi sai sake zabura ya tinkare ta, fada'ad, ta sake yin addu'a, fagatta, nan ma kuma Allah ya sake makure shi, yana ta shure-shure da kafafunsa. Summa arsala, ta sake yin addu'a, Allah ya sake shi. To da ya dawo hankalinsa sai ya ce rudduha ila Ibrahim, kuma da ita ga mijinta. Wa a'tuha Hajara, sai ya ce ku ɗauko baiwa Hajara. Wannan baiwar babbar wato mace ce a wajensa daga cikin bayinsa. Ita Hajara ɗin baiwa ce wato mai kima, saboda haka sai ya ɗauke ta ya ba ma Saratu kyauta saboda a rabu lafiya, don yana ganin wannan matar ba ɗan adam ba ne, ƙarshe ta halaka shi. Wannan yana Sahih Bukhari, yana babu ittikhadhi sirari wa man a'taqa jariyatahu thumma tazawwajaha, babi musamman al-Imam Bukhari ya hadisin, ya hadisi na 4796, yana kitabu ahadith al-anbiya, babu qaulillahi ta'ala. In ka dubi inda Allah yake cewa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, al-Imam Bukhari ya fassara wannan, shine hadisi na 2217. Kuma yana Sahihu Muslim, babu min fada'il Ibrahim al-Khalil, hadisi na 2371. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi rajul yaqulu limra'atihi ya ukhti. Haka nan Sunan Tirmizi, babun wa min suratil anbiya alaihim salam. Haka hadisin yana al-Musnad.
Lokacin da sarkin ya ɗauki wannan baiwa Hajara ya ba Saratu, da ta zo ta samu Annabi Ibrahim ta ba shi labari, fa wahabat hali Ibrahim, sai ta ce to ka gani ba mu haihu ba, saboda haka ga wannan baiwa na baka kyautanta, tana yiwu Allah ya arzuta ka da ita a samu da la'allallahu ya ci ka min walad, ba mamaki Allah ya baka haihuwa da ita. Ita Saratu qad muni'atil walad, Allah bai bata haihuwa ba a farkon rayuwarta. Saboda haka yasa in ka dubi Alqur'ani, a lokacin da mala'iku suka mata albishir zaki haihu, tana ta mamaki, yanzu zan haihu bayan na tsufa, saboda dama ta yanke tsammani. Fawaladat lahu Isma'il, nan take Hajara ta samu ciki ta haifi Annabi Isma'il. Fa huwa bikru abihi, saboda haka Annabi Isma'il shine babban dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Wulida lahu wa huwa Ibnu 90 sana, lokacin da Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Isma'il shekarunsa 90, shekarunsa 90 a duniya. Falamma waladat garat Saratu, lokacin da ta haihu to sai kishi ya shiga ma ita Saratu kuma, wa akhrajatha, saboda ka ta nemi a raba tsakaninsu. Wa halafat la taqta'anna minha bad'a, har ma ya zamanto Hajar tana nuna ɗaukaka a kanta. To wannan ɗan raini da ya shiga sai ta yi rantsuwa ta ce sai na yanke wasu sassan jikinki. Fa khafibat ha, shi yasa sai Annabi Ibrahim ya ce to tunda kin yi rantsuwa ga abubuwan da zaki yi. Sun makala sai ta ce la tusakinanni fi baladi. Saratu ta ce to ba zai yiwu mu zauna a ƙasa guda da ke ba, tunda ni na yi alfarma, na yi kyautanki ga mijina, yanzu kin haihu kina nuna min ɗaukaka, saboda haka ba za a zauna ƙasa guda ba. Wa halafat la taqta'anna minha bad'a, fa auha Allah ta'ala ilai, sai Allah yayi wahayi ga Annabi Ibrahim alaihi salam an ya atiya Makka, ya ɗauki Hajara da ɗanta Isma'il ya kai garin Makka. Kaga a lokacin fa suna Filistin. Fa zahaba biha, saboda haka sai Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara da ɗanta Annabi Isma'il wa bi ibniha, wal baitu yawma idhin rabuwa hamra'u, wanda a lokacin babu Ka'aba gaba ɗaya, babu Ka'aba, sai dai tarin ƙasa kawai. Ya taho ya ce ya Jibril, in ji Annabi Ibrahim, don suna tare da mala'ika Jibril, a huna umirtu an aba'ahuma, nan ne aka ce in ajiye waɗannan iyalan nawa guda biyu? Ƙala sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙware kuwa. Wa anzalahuma, saboda ka sai saukar da su mawdi alhajar, wa amara Hajara an tattakidha fihi arishan. Annabi Ibrahim ya ce to ki bukka, ki bukka a nan. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sahihul Bukhari, yana babu yazuffuna naslan fil mashi, hadisi na 3182. Wannan labarin gaskiya ne, shi yasa Ibn al-Jawzi a littafin at-Tabsira ya ce ahlu siyar, duk malaman tarihi sun tabbatar da wannan. Kuma zaka gani ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin al-Fatawa al-Kubra, yana mujallar na farko shafin 274, shafi na 274, yana cewa zalika annal maqsud bi khitanir rajuli, in ka dubi kaciyar namiji akwai hikima, in ka dubi kaciyar mace akwai hikima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Ibn Taymiyyah a littafin Al-Fatawa al-Kubra a mujallar na farko shafin 274 ya ce wa zalika annal maqsuda bi khitanir rajuli. Idan aka ce akwai hikima ga kaciya, mecece hikima? In ka dubi namiji, hikimar kaciya gare shi tathiruhu minan najasa, a tsarkake mutum daga najasa almuhtaqina fil qulfa, wannan najasa wacce take zama a cikin fatar da ake cire ma, domin idan ba a markaciya ba tsarkin shi baya inganta. Wal maqsudu min khitanil mar'a, idan aka ce ita ko mace, meye hikimar kaciya gare ta? Hikimar kaciya ga mace ta'dilu shahawatiha, rage sha'awanta, rage sha'awar mace babu ko shakka. Wannan duk malaman suna sun tabbatar da wannan. Kaga wannan magana da yake magana ce wanda ta shekaru 700 da suka wuce, kuma ba daga kansa aka fara ba, kafin shi malaman suna sun tabbatar babu shakka akwai hikima ta sashin kaciyar mace. Fa innaha idza kanat qalfa, shine Ibn Taymiyya ya ce idan ba a yi wa mace kaciya ba, kanat mughtalama shadida ash-shahwa, zaka samu ita wannan matar tana da bala'in sha'awa, sha'awan ba na wasa ba. Saboda haka a zamanin da Ibn Taymiyya ya ce har ma idan za a zagi mutum sai akan ce yabnal qalfa, kaga dan wanda ba ta da kaciya, wato ana nufin dan mazinaciya, wato yana daga cikin kalmomi na batanci. Matar da ba a yi mata kaciya ba an riga an santa, sha'awarta ba shi da iyaka, ta tatalla'u ila rijali aksar, ba maza ke neman ta ita, ba maza ke neman ta ba, ita ke neman mazan idan har ba a yi wa mace kaciya ba. Wali hadha min al-fawahish, saboda haka Ibn Taymiyya ya ce in ka dubi duniya zaka ga da gabas da yamma, shi yasa ya ba da misali da matan attatar. Matan attatar su ne mutanen Mongolia zuwa China, dama kafirai ne waɗanda ba su yin kaciya. Sai ce in ka dubi yammacin duniya ko arewaci, turawa su ne al'ifrinji, sha'awar da ke tare da matansu ma la yujadu fi nisa'il muslimin, ba a samun irin wannan sha'awar ga matan musulmai. Ibn Taymiyya ya ba da wannan misali. Kaga wannan magana ba yau ake yin ta ba, yana ba mu misali ne a can zamanin da yake nuna cewar inda ma za ka dubi duniya za ka iya bambanta sha'awar kafira da sha'awar musulma ba ɗaya ba ne. Saboda haka za ka ga kafira za ta iya neman namiji, amma mace musulma ba za ta iya ba, saboda kunya, saboda kuma ba ta ma da sha'awar da yake da ƙarfin da za ta yi watsi da dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa kaciya ga mace yana rage sha'awarta. Kuma akwai malamin da ake kiransa Dr. Muhammad Albar, wani littafinsa Kitabu Khalqil Insan Bayna Tibb wal Qur'an, shafi na 44, yana cewa, wanda dakta ne shi kansa, don akwai likitoci musulmai bila adadin waɗanda suka tabbatar da wannan bayani da malaman sunna suka yi. Saboda haka yasa zaka ga suna ƙarfafawa a littafai da suka rubuta. Likitoci ne musulmai waɗanda ba su yadda sun yi watsi da karantarwar manzon Allah ba. Yana cewa khitanul mar'a, kaciyar mace, min al-masail allati tabdu hayyina basita, zaka ga mutane sun ɗauke shi da sauƙi, sun ɗauka ba komi ba ne. Kuma wallahi an ci nasara akan musulmai, domin a yanzu mutanen da suke wa mata kaciya a tsakanin musulmai gaskiya ba su da yawa. An daina yin kaciyan gaba ɗaya. Sai ya ce saboda mun ɗauka abu ne mai sauƙi, kuma kasancewar masaba ta al'imamu Malik tana ɗaukan shi a matsayin sunna kawai, sunna ne ba wajibi ba, saboda haka sai muka watsar da shi. Ya ce walakin fi tayyatihi khairun kasirun, idan ka dube shi kaciyar mata akwai alkhairi mai ɗimbin yawa. Wa fi tarkihi, idan aka bar kaciya ga mace, azan wa sharrun mustatirun, akwai cuta, akwai sharri mai ɗimbin yawa.
Ya ce wallahi akwai cuta, akwai sharri mai ɗimbin yawa, kuma gaskiya ne. In ka duba shekaru kaɗan da suka wuce, da can da ake wa mata kaciya, za ka ga matsala ta maɗigo ba ta da yawa a arewa. Amma a yanzu da ba a yi wa mata kaciya, idan kana jin labarin abin da ke aukuwa a tsakanin mata, hankalinka sai ya tashi. Maɗigo ya shigo cikin musulmai, babu abin da ya kawo shi sai wannan sha'awar. Ashe kaga abin da duk Allah ya shar'anta akwai hikima a ciki. Idan kuwa muka ce ba za mu bi hukuncin Allah ba, to babu shakka za mu ga sharrin da ba mu yi tsammanin shi ba. Allah ka tsare mu. Ya ce fa innahu ad'a li taqlilil gulma wa shabqi wa dawa'i zina wa khassa. Musamman me yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad kayi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam? Saboda halayen Annabi Ibrahim babu na yarwa. Da a ce akwai na yarwa, da Allah zai ce banda kaciya, wannan kar ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Amma Allah bai ware komi ba. Allah ya ce ma Annabi Muhammad ka yi koyi da halayen Annabi Ibrahim alaihi salam. Me yasa? Saboda Allah ya shirya shari'ar manzon Allah ta dace da kaciya. Misali, idan mace mijinta ya mutu, za ta yi wata 4 da kwana 10 tana ta kaba kafin ta yi aure. Allah shi shar'anta wannan. Idan ba a daidaita sha'awar mace ba, ba za ta yi waɗannan watannin ba. Na rantse da girman Allah, akwai matar da ta gaya min, sai da ta ban haƙuri ta ce wallahi ba rashin kunya ba ne, ka yi haƙuri ina da tambaya don abin ya fi ƙarfi na. Mijinta ya rasu, ita kuma ba za ta iya wata 4 da kwana 10 ba ta kusanci namiji ba. Saboda haka shin ko in ta yi kwana 40 tana iya aure, sauran ta gama a gidan miji na biyu? Kaga sharrin da malamin nan yake faɗa mana. Saboda me? Iyayenta ba su yi mata kaciyar ba, sha'awar ta yi mata tsanani yanda dokar Allah ba za ta iya ɗaukan shi ba. Allah da ya shar'anta musulunci sai ya daidaita sha'awar mace saboda ta dace da dokarsa. Saboda haka idan aka yi mace kaciya, malamin nan yake cewa ba ma nan ba, ba ma ta kaba kawai ba, iza lam yuqaddar lil mar'ati an tatazawwaj, mijinta ya rasu, Allah bai kaddara ta samu miji ba. Zaka ga wata mace bayan mijinta ya rasu ta shekara da shekaru ba ta yi aure ba. Me ya zatonka in ba a mata kaciya ba? Wannan kaciyan wanda shi ke rage mata sha'awa ya daidaita ta da tsoron Allah. Ta'ayyamat ba'da zawajin bi mautin aw talaqin, wata ma matar mijinta sakinta yayi, kuma zaka samu ta jima tana zawarci. Babu satin da ba a yi mana tambaya akan irin wannan matsala. Wallahi ko shekaran jiya akwai matar da ke tambaya ta ga halin da ta shiga. Mutane na zuwa manema, amma duk wanda ya taho banda fasikanci ba abin da ke nema da ita. Kuma ita yanzu rabuwanta da mijinta hankalinta ya tashi, tana tsoron shaidan zai iya fisganta. Ba wani abu ba ne illa wannan gabar da muka bari tun tana jinjira. Tun tana jinjira ba a taimake ta ba. Saboda haka yanzu da ta girma shaidan ya samu iko a kanta, take saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai malami ya ce fa idza ta'ammalna, idan muka lura fi hazihi al-aqwal, idan mun lura da waɗannan maganganu na malaman sunna, da fa'ana hadha ila taslimu, za mu gamsu bi anna Allah ta'ala ma shara'a shay'an illa li hikma. Duk abin da ka ji Allah ya ce ayi, to wallahi akwai hikima. Idan ko ba a yi wannan ba, to hankali sai ya tashi. Wa annahu ta'ala a'lamu bina, kar ka manta cewa Allah shi ya tsara halittarka, ba kai ka ba shi shawara ba. Allah shi ya tsara halittar namiji da mace, shi ya ba da sha'awar. Saboda haka Allah ya fi mu sanin kawunanmu, wa ar'afu bina min ummahatina, kuma tausayin Allah gare mu ya fi na uwayenmu a kawunanmu. Saboda haka idan Allah ya ce a yi kaza, Allah Maɗaukaki baya nufin zalunci ga ɗan adam. Amma saboda kafirai suna so su aibanta musulunci, sai a ce a'a, ai wannan kaciyar na mata yana kawo abin nan fitsari da sauransu, yana kawo cututtuka, kuma wallahi azimu ƙarya ne. Allah bai taɓa shar'anta cuta ga al'umma ba.
Annabi Ibrahim ya fi ƙarfin mutumin da za ka soka, don duk wanda ya soki kaciyar mata yana sukan Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk wanda ya soki Annabi Ibrahim ya soki Alƙur'ani. Wanda ya soki Alƙur'ani, wallahi ana tsammanin wannan imaninsa ya ragu, idan ma mutum bai kai gari da ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka yasa kaga bala'i yana yawa, fitintunu suna yawa. Saboda me? Muna ta kyaman sunnar Manzon Allah. Mu dawo mu yi riko da abin da addininmu ya zo da shi. Babu ilimin da zai kawar da sunnar Annabi Muhammad, babu ci gaban da zai kawar da sunnar Manzon Allah. Kar mu yadda mu kushe ma abin da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah ya tabbatar da shi. To wannan yasa al-Imam Bukhari ya babi musamman akan kaciyar mata. Allah ka samu iya rayawa. Sai mu bayyana dalilai. Sai ya kawo dalili na farko, mu karanta hadisin. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا عبد الواحد بن زياد البصري قال حدثتنا عجوز. عبد الواحد بن زياد البصري yace akwai wata tsohuwa da ta ba mu labari min ahlil Kufa. Ita wannan tsohuwar tana cikin mutanen Kufa. Kufa wani birni ne a ƙasan Iraq. Sunanta Jaddatu Ali bin Gurabin Alfazari, kakar wani malami da ake kiransa Ali bin Gurabin Alfazari. Qalat, ita wannan tsohuwar ta ce, haddasatni Ummul Muhajir. Akwai matar da ake kiranta Ummul Muhajir, ta bani labari. Qalat, ta ce, subitu min jawari minar Rumi. An tafi yaƙi, sojojin musulmai sun tafi Rum, sun tafi arewacin duniya. Rum a wancan zamani shine Europe, Turai. Musulmai sun kai jihadi ƙasan Turai, sai aka ci nasara. Da aka ci nasara aka kama fursunoni. To ita Ummul Muhajir tana cikin waɗannan fursunonin da aka kama, wato baturiya ce. Ta ce subitu, an kama ni a matsayin fursuna fi jiwari minar Rum, wato ina cikin kuyangi da aka samu daga yaƙin Rumawa. Wannan ya auku a zamanin Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. Fa araba alaina Usmanul Islam. Saboda haka aka kawo su garin Madina, an kawo waɗannan kuyangi da aka samu, fursunonin da aka zo da su garin Madina. Sayyidina Usman sai ya bijiro addinin musulunci gare su, wato ya tallata musu, ya ce ku musulunta. Falam yuslim minna gairi wa gairu ukhra. Sai ta ce babu wanda ya musulunta daga cikin waɗannan kuyangin sai mu biyu, daga ni sai wata mace. Falam yuslim minna gairi wa gairu ukhra. Kaga akwai wata mata kenan, ita mata musulunta da ita Ummu Muhajir. Faƙala Usman, to tun da sun musulunta, sai Sayyidina Usman ya ce musu, ya ce ma muƙarrabansa, izhabu, ku je da waɗannan kuyangin, fakhfibuhuma, ku musu kaciya, wa tahhiruhuma, kuma ku tsarkake su. Wanda shi yake nuna cewa rashin kaciyan kamar ma wato ba tsarkaka ba ne gare su. To wannan riwaya tana da rauni kamar yadda takrijin ta zo a cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 722. Amma abin da yake mana ishara abu ne wanda an riga an san shi a zamanin Sayyidina Usman. Zamanin Sayyidina Usman, kamar yadda muke cewa, yanda Ibn Taymiyyah ya ba da misali da cewar Turawa ba su yin kaciya ma mata tun a zamanin da, musulmai su suke kaciya wa matansu. Saboda haka yasa da aka kai musulunci yankin Rum, yankin Europe, ya zamanto fursunoni da ake kamawa ya zama ba su da kaciya. Sai dan Usman idan wata ta musulunta sai ya ce a mata kaciya, a yi mata kaciya. Kaga wannan ya nuna cewar hatta manya, ba wai sai yara ƙanana ba, ko da mace ta girma idan ba a mata kaciyar nan ba sai an mata. Wannan hukunci sai na Usman yana yin sa. To wannan al-Imam Bukhari ya kawo shi ne a matsayin dalili wanda yake nuna maka cewa kaciyar mata yana da asali daga sahabban manzon Allah. To sannan dalili na biyu wanda mun karanta a wancan hadisi da ya gabata shine hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Wancan aya ta Alqur'ani da Allah yake ce ma Annabi Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam, sun auhayna ilaika an tabi' millata Ibrahim hanifa, mun yi wahayi gare ka ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Akwai hadisin da manzon Allah ke cewa alfitratu khamsun, alfitratu khamsun, tarbiyya ta asali na musulunci abubuwa guda biyar ne. Akwai riwaya da ta zo au khamsun min alfitra, ko a ce alfitratu khamsun, kowace riwaya ta inganta. Sai annabi ya ƙirga su: alkhitanu, kaciya, manzon Allah ya faɗa da kansa. Al-istihdadu shine aske al'aura, taqlimul azfar, cire ƙumba, natful ibti, kawar da wato sumar hammata, ƙasu sharibi, sai rage gashin baki. Waɗannan abubuwa annabi ya ƙirga su guda biyar, manzon Allah ya kira su alfitra. Kuma hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahih Muslim. Idan aka ce waɗannan abubuwa suna daga alfitra, alfitra shine tarbiyyar Annabi Ibrahim. Manzon Allah da kansa ya faɗa, ai Allah ya ce ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Da sai manzon Allah ya ƙirga abubuwa guda biyar, ya ce waɗannan suna da asali daga Annabi Ibrahim: da kaciya, da aske suman al'aura, da cire ƙumba, da cire suman hammata, da rage gashin baki. Waɗannan suna daga alfitra. In ka dubi sharhin da malaman hadisi suka yi ma wannan hadisi, kamar al-Imam Bagawi a littafin Sharh Sunna, ya ce hadhihi al-khisal kulluha sunan. Waɗannan abubuwa da annabi ya ƙirga guda biyar gaba ɗayansu sunnoni ne, illal khitan, banda kaciya. Shi ita kaciya ba a sa ta a cikin sunna, ita kaciya wajiba ce. Faqad ikhtulifa ahlul ilm fi wujuhim, faqala kasirun minhum innahu wajibun, wanda akasarin malaman sunna suna nuna cewar kaciya dole ne ga namiji. Wa kana Ibnu Abbas, wanda in ka dubi Abdullahi ibn Abbas a zamanin sahabbai, yashdudu fi dhalika. Mun yi bayani a baya, Abdullahi ibn Abbas yana tsanantawa, yakan ce al'aqlafu la tajuzu shahadatuhu, idan mutum bayi da kaciya to shaida sama ba ta inganta. Wala tu'kalu zabihatuhu, idan yayi yanka ba za a ci ba, in ji Abdullahi bin Abbas. Wala tuqbalu salatuhu, sallar sama in yayi ba za a karɓa ba in dai mutum bayi da kaciya, saboda tsananta wanda Abdullahi bin Abbas yake yi. Kaga al'amarin kaciya kenan babu sauƙi tattare da shi. Don haka in ka dubi yanda Sayyidina Usman yake umarni, idan aka wata ta musulunta za a je a mata kaciya, kaga ai za ta buɗe al'aurarta, wata za ta gani, waɗannan duk haram ne. Amma me yasa aka halatta shi? Saboda kaciyar ba sunna ba ce. Inda kaciyar sunna ce, kallon al'auran wani ai haramun ne. To ya za a yi a dalilin sunna a aikata haramun? Saboda haka yasa Abul Abbas ibn Suraijin yake cewa ba za a ɗauki kaciya a matsayin sunna ba saboda kallon al'auran mutum haramun ne. Amma an halatta mutum ko ya kai shekara 100 ne, idan za a mai kaciya halal ne wanzamin ya kalli al'auran ya kama kuma ya masa kaciyar. Kaga kallon al'auran haramun ne, taɓa ta haramun ne. Inda a ce kaciyar ba farilla ba ne, ba za a yi wannan ba. Saboda ka sa ashe kaciyar dole ne, domin suturta al'aura dole ne. Falaula annal khitana fardun lama jaza kashfu auratul maktuni li ajal al khitani. Saboda ka yasa za a halatta maka wanzami babu laifi dan ya kalli al'auran wani saboda zai markaciya ko da ya girma. Dalla zalika ala annahu wajibun. Saboda ka yasa ya nuna cewar kaciya ita wajibi ne. Haka za ka gani a littafai kamar Kashafin Niqa, mujallar na farko shafi na 80. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, da yake hadisin Abu Huraira yana Sahih Bukhari, ya ce al-muradu bil fitra fi hadisil bab, abin da Allah annabi yake nufi da al fitra, anna hadhihi al ashya idha fu'ilat ittasafa fa'iluha bil fitra allati fatara Allahu al ibada alaiha. Idan har ka iya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, to ka tabbata akan siffar da Allah ya tsara musulmi ya zama. Akwai tsarin da Allah yake son musulmi ya tabbata, akwai wannan tsari. Saboda haka da ka tashi sai aka samu kana da kaciya, Ka samu maki. Sai aka samu baka barin suma a al'auranka, kamar yadda annabi yake ya sa masahabbai kwana 40, kada kwanaki 40 su wuce baka aske al'auranka ba. Aka same ka nan ma ka samu maki. Taqlimul azfari, sai aka samu kana cire kumba, wanda in ka dubi yanzu kumbar ma akwai na sayarwa, saya ake a ɗora har ma da gam da ake manna shi saboda shaidanci. To idan aka samu kana cire kumba, to ka samu maki. A samu hammatanka baka barin suma, ka samu maki. Sannan a samu kana rage gashin baki. Ai in ka dubi kafirai zaka ga mutum yakan bar gashin bakin yayi yawa yana murɗa shi. To wannan ba tsarin musulunci ba ne. Manzon Allah ya ce qassu sharibi, a rage gashin baki, wanda yana daga sunnar annabawan Allah. To idan ka dace da waɗannan, Ibn Hajar ya ce idza fu'ilat, idan aka yi waɗannan, ittasafa fa'iluha bil fitra, to ka samu maki, ka dace da siffar da Allah yake so musulmi mai bin manzon Allah ya tabbata akan wannan siffa. Wastahabbaha lahum liyakunu ala akmali sifati wa ashrafiha. Don mutumin da ya dace da wannan, to babu shakka ya samu siffa mafi daraja, wanda ita ce da daddiyar sunna ta annabawan Allah allati ikhtaraha al-anbiya kulluhum. Wannan yana cikin Fathul Bari, mujallal na 11, shafi na 393. Duk waɗannan abubuwan da aka ƙirga, Ibn Hajar ya ce karkab annabawa babu wanda zaka samu bai ɗauke su ba. Saboda ka duka kar ka ɗauka ita kaciya daga kan Annabi Muhammad aka fara. A'a, ai Annabi Ibrahim kakan annabawa ne. Saboda haka yasa duk manzanni da suka zo za ka samu gaba ɗaya sun dace da waɗannan siffofi. Wattafaqat alaiha shara'i wa ka'annahu amrun jibilliyyun futiru alaiha. Saboda haka yasa duk wata shari'ar da Allah ya aiko, duk wani annabin da Allah ya aiko, za ka samu an shar'anta masa waɗannan abubuwa, ba a taɓa cire su ba. To sai dalili na uku wanda ke nuna cewar babu shakka kaciyar mata ya fi ƙarfin a ce sunna, sai dai a ce mar wajibi. Al'aslu anna al-mar'a fi jami'i ahkam din mislu rajuli sawa'an bi sawa'in. Asali duk abin da Allah ya ce a yi, to Allah bai bambanta maza da mata ba. Idan Allah ya ce a yi sallah, kar ka ɗauka banda mace. A yi azumi, kar ka ɗauka banda mace. Saboda ka duk umarnin Allah, asali Allah yana daidaita maza ne da mata, sai idan an samu hujja wacce ta bambanta mace da kuma namiji, asali a shari'ar musulunci. Saboda haka yasa aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah yake cewa innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Wannan hadisi ne ingantacce, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi ne 1983. Manzon Allah ya ce su mata shaƙiƙai ne ga maza. Shaƙiƙai, idan aka ce shaƙiƙ ana nufin uwa ɗaya uba ɗaya. Manzon Allah ya ce mata shaƙiƙai ne ga maza, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wato abin da annabi yake nufi, duk abin da aka ce mace ta yi, to an ce namiji ya yi. Duk abin da aka ce namiji ya yi, an ce mace ta yi. Sai dai a wasu sassa na shari'a waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta su. To idan ka dubi kaciya, tunda an ce kaciya ga namiji dole ne, babu shakka kaciya ga mace dole ne. Fa huwa kadhalika fi haqqin nisa. Yanzu misali hadisin Abu Hurairah da muka karanta, manzon Allah ya ce al-fitratu khamsun, sai ya ƙirga al-khitanu, al-istihdadu, taqlimul azfar, natful ibti, qassu sharibi. Manzon Allah ya ce abubuwa guda biyar su ne tarbiyyar Allah na asali ga musulmi. Manzon Allah sai ya ce kaciya, cire suman al'aura, cire ƙumba, cire sumar hammata da kuma rage gashin baki. Kaga annabi da ya ce kaciya bai ce ga maza ba, bai bambanta ba. Manzon Allah ya ce alkhitan, sai ya shiru. Kaga idan ka ce alkhitan, kaciya ga mata sunna ne, ka yi gyara ga maganar manzon Allah. Babu wanda ke iya gyara maganar manzon Allah, babu shi. Idan annabi ya bar magana a rufe, to dole ka batta a rufe. Sannan abin da hadisi ya nuna mana, Hadisi ya nuna cewar babu bambanci a tsakanin hukuncin kaciya ga namiji da mace. Wannan hujja ta fi ƙarfi. Misali, akwai ranar da sahabbai suna zaune a garin Madina. Wannan ya zo ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne, yana cikin asabiqun al-awwalun, Allah ya kara musu yarda. Yace ikhtalafa fi dhalika rahatun min al-muhajirin wal ansar. Ana zaune a garin Madina sai aka samu sabanin fahimta a tsakanin al-muhajirun da al-ansar. Al-muhajirun waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, al-ansar musulman Madina. An samu saɓani. Faqala al-ansariyun, al-ansariyun mutanen Madina suna cewa la yajibu al-ghuslu illa min ad-dafqi aw al-ma'i. Suna cewa wankan janaba ba ta wajaba sai idan maniyyi ya fito. Idan maniyyi bai fito ba, wankan janaba bai zama dole ba. Saboda haka koda mutum ya tara da matarsa, koda ya tara da matarsa, idan maniyyi bai fito mar ba, ba zai wanka ba, sai da ya tsarki ya tafiya shi. Su wa ke faɗin wannan? Musulman Madina. Su kuma almuhajirun sai suka ce bal idza khalata faqad wajaba al-ghusl. Suka ce a'a, matuƙar al'auran namiji ya haɗu da al'auran mace, to magana ta ƙare, dole sai sun yi wanka, ko da kuwa maniyi bai fito ba ɗayansu ba. In dai al'auran namiji ya haɗu da al'auran mace, to wankan janaba ya zama dole. Kaga su kuma mutanen Madina suna cewa ko da mutum ya tara da matarsa, ko da ya tara da matarsa, in dai maniyi bai fito ba, to ba zai yi wanka ba. To wannan gardama ta kaure. To cikin ikon Allah, Aisha tana nan da rai, sai Abu Musa yana zaune a gurin. Abu Musa al-Ash'ari kuma yana cikin almuhajirun. Sai ya ce fa ana ashfikum min zalika, ni zan muku magani in kun yadda, zan magance muku wannan matsala. Suka ce mun yadda. Sai ya ce faƙuntu, ni kuma sai na tashi, sai ya bar majalisin. Fasta azantu ala Aisha, sai na tafi gidar Aisha matar manzon Allah. Kaga Abu Musa al-Ash'ari ba yaro ba ne, babban mutum ne. Ya taho gidan Aisha, to ga kunya. Fa'uzina li, na taho na nemi izini, Aisha ta min izini. Da na shiga, faƙultu laha, da farko sai na ce ma Aisha, ya ummal mu'minin, ya ke uwar muminai, inni uridu an as'alaki an shay'in, ina so zan miki tambaya, wa inni astahayiki, ni ko ina jin kunyarki, ga ni ina da damuwa amma fa ina da kunya. Kaga matsalar babba ce, matsala ce ta jima'i tsakanin miji da mace, kuma za a tambayi uwa. Sai Aisha ta ce la tastahi an tas'alani amma kunta sa'ilan anhu ummaka allati waladatka. Ta ce ya kai Aba Musa, kar ka ji kunyan tambaya ta, tambayar da ba za ka ji kunyan tambayar mahaifiyarka ba. Kar ka ji, ce kar ka ji kunya an tas'alani, wai za ka tambaye wani abu, amma kunta sa'ilan anhu ummaka allati waladatka, in dai za ka iya tambayar mahaifiyarka kar ka damu, tambaye ni. Fa inna ma ana ummuka, ai abin da Allah ya tabbatar ni mahaifiyarka ce. In ji Aisha, ce ni mahaifiyarka ce. Qultu, sai na ce to tunda kin ban dama, fama yujibul gusla, me ke sa wankan janaba ya zama dole, me yake sawa? Kala, sai ta ce alal khabiri saqatta, ai idan da kana yawon neman wanda ya san amsa, ta ce to ka faɗo ga masani. In ji Aisha, ta ce ka faɗo ga masani. Ta ce ƙala Rasulullah, manzon Allah ya ce idza jalasa baina shu'abi hal arba'i, idan mutum ya tsuguna a tsakanin rassan mace guda huɗu. Ka duba mutanen nan suna karantar da sunnar Manzon Allah, kunya ba ta hana su. Bai ji kunyar tambaya ba, ba za ta ji kunyar ba da amsa ba. Inda sun ji kunya da ba mu san amsa ba a yau. Saboda haka manzon Allah ya ce idan mutum ya tsuguna a tsakanin rassan mace guda huɗu, Malaman hadisi sun yi ta ƙoƙarin bayyana mai annabi yake nufi. Ai abin da manzon Allah yake nufi, mace ta kwanta rigingine, rassanta guda huɗu, cinya biyu, kafafunta biyu, mutum yana zaune a tsakiya. Kaga kinaya ce ta jima'i. Sai manzon Allah ya ce wa masal khitanul khitana, sai kaciya ya gogi kaciya, in ji manzon Allah. Sai kaciya ta gogi kaciya, manzon Allah ya ce faqad wajabal ghusl, to wanka ya wajaba. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu naskhil ma'i min al ma'i wa wujubil ghusl bil tiqa'il khitanaini. Saboda haka yasa al-Imam Muslim babin da ya mar ya ce idan kaciya biyu sun haɗu, don kalmar annabi da kansa ya faɗa, kaciya biyu sun haɗu. Akwai riwayar da ta zo kuma wanda ba ma Aisha kaɗai ba, Abu Hurairah shi ma ya kawo wannan hadisi. Manzon Allah ya ce idal taqal khitanani, kaga guda biyu kenan. Idan kaciya biyu sun haɗu, wajabal ghusl, wanka ta wajaba. So kaga wannan fahimta ta almuhajirun sai ta inganta. Fahimtar almuhajirun, don abin da almuhajirun suke cewa idan mutum ya yi jima'i ko da maniyi bai fito ba, matuƙar mutum al'aurarsa ta haɗu da na matarsa, to wanka ya wajaba, ba wai sai maniyi ya fito ba. Su mutanen Madina suke ganin a'a, sai maniyi ya fito kafin nan wanka yake zama wajibi. To kaga an raba gardama. Manzon Allah ya ce in dai kaciya biyu sun haɗu, to wanka ta wajaba. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 2261, Sahihul Jami'i Sagir hadisin 385, Irwa'ul Ghalil hadisin 80. Don haka in ka dubi littafin Almugni, Ibn Qudama da yake magana game da matsala ta kaciya, sai al-Imamu Shafi'i ya ce, to yanzu nan ai ba mu da ra'ayi, ba mu da sauran ra'ayi. Annabi ya kira kaciya ga mace, ya kira kaciya ga namiji. Manzon Allah da kansa, hadisi ingantacce, manzon Allah ya ce idan kaciya ya gogi kaciya, kaga kaciya gefen namiji, kaciya gefen mace, kaga annabi ya daidaita su. Tunda annabi ya daidaita su, wa zai bambanta su? Saboda haka Limamu Shafi ya ce kaciya ga mata dole ne, saboda manzon Allah ya fito da wannan kalma da kansa. Al-Imamu Ahmad, dan Al-Imamu Ahmad shine wanda yakan yawaita la'akari da hadisan manzon Allah kafin ya shigar da fahimtarsa. Wallahi Al-Imamu Ahmad sai da ya dawo ga wannan fahimta. Al-Imamu Ahmad sai da ya dawo ga fahimtar Al-Imamu Shafi'i, ya ce babu shakka kaciya ga mace dole ne, ba ya kamata ba ne. Amma in ka lura, mafi yawan mu mun watsar da shi. Dalili, saboda akasari muna karantar da fahimta ta al-Imamu Malik. Shi al-Imamu Malik yana ɗaukan sa sunna, saboda haka abin da aka ce ma sunna, ko ka yi ko ka bari ba laifi ba ne. Saboda haka sai muka yi ta bari, ba mu san sharrin da ke aukuwa ga 'ya'yanmu ba saboda watsi da sunnar Manzon Allah. Ba kuma sunna ba ce, wajibi ne. Wanda wannan ita ce fahimta mafi inganci. In ka dubi Faidul Qadir na al-Imam al-Munawi, yana mujallar na farko shafin 301, ya ce al-muradu khitanur rajuli. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sani da larabci ana amfani da kalmar alkhitanu ga namiji, mace ana amfani da khifadul mar'a, khafdu. Amma duk da haka sai annabi fa jama'ahuma bi lafzin wahidin, manzon Allah sai ya hada su a kalma guda. Manzon Allah ya ce izal taqal khitanani, sai ya rinjayar da kaciyar maza akan na mata. Kaga manzon Allah sai ya tabbatar hukuncin guda ɗaya ne. Saboda haka abin da ya wajabta kaciya ga namiji shi ya wajabta kaciya ga gefen mata. Wannan babu shakka ita ce fahimta mafi inganci, wanda a dalilin haka yasa al-Imam Bukhari yayi babi idhal taqal khitanani, ya kawo hadisi na 291. Al-Imam Muslim shi ma haka yayi babin wujubul ghusl bil tiqa'il khitanaini, sai kawo hadisin 348. Wannan hadisin muttafaqun alai, dan akwai riwaya da ta zo idza jalasa bayna shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl.
Don haka anan babu shakka kaciya wajibi ne a wajen al-Imam Shafi'i bisa la'akari da waɗannan hadisai. Haka nan kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal, zaka gani a Kitabul Majmu' na al-Imam Nawawi, yana mujallar na farko shafin 300. Al-Imam Nawawi ya ce al-khitanu wajibun ala rijali wan nisa'i indana. Kaciya dole ne akan maza da mata mu a fahimtar mu. Wa bihi qala kasiruna min as-salaf. Wannan ita ce fahimtar da yawa daga cikin malaman farko. Kaza hakahu al-Khattabi, wanda in ka dubi bayanin al-Imam al-Khattabi shi ma ya bada labari. Wa mimman aujabahu Ahmadu, al-Imam Ahmad shi ma ya wajabta. Suwaye suka nuna akwai sassauci? Al-Imam Malik, Abu Hanifa. Waɗannan kaga kenan sai aka raba. Al-Imam Malik da al-Imam Abu Hanifa suke cewa kaciya ga mace sunna ne. Al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad suka ce kaciya ga mace dole ne. Amma dai babu wanda ya ce bai kamata a yi ba, babu wanda ya ce a bari. Mu kuma yanzu bari muka yi. Ba abin da ya sa aka bari saboda makiya Allah ba su ƙaunar sunnar Manzon Allah, sai aka ce bari a goya musu. Allah ka sa mu farka. Kuma za ka ga wannan ta bayanin al-Imam Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 3 shafin 147. Al-khitanu inda ya ce wajibun inda Shafi'i wa kasirin min al-ulama. Kaciya dole ne a fahimtar al-Imam Shafi'i, hakan nan da yawa daga cikin malaman sunna. Yana cewa wa sahihu min mazhabina alladhi alaihi jumhur ashabina. Shi abin da aka fi so wato shine a yi ma yaro kaciya yana ƙarami. To nan akwai saɓani ta wajen yaushe ne ya kamata a yi ma yaron kaciya, don ba a samu nassi ƙarara daga manzon Allah ba. Amma akwai hadisi da aka samu wanda za mu karanta a gaba a cikin littafin nan, wanda yake nuna cewa Alhassan da Alhussein an yi musu kaciya a ranaku da suka cika 7. Ranar da suka cika 7 sai aka yi. To wannan sai ya zama abin da al-Imamu Nawawi yake rinjayarwa, istuhibba an yuhtan fil yawmi sabi'i min wiladatihi, a yi masa kaciya a rana ta 7. Shi al-Imamu Malik yana ganin a jinkirta sai yaro ya kai lokacin da za a fara umurtarsa da yin sallah, sannan sai amar. Kuma wanda shine darasin da za mu karanta a gaba yana cikin wannan littafin. To abu na huɗu wanda shine na ƙarshe, hadisin Ummu Atiyya al-Ansariya. Wannan hadisi na Ummu Atiyya al-Ansariya shine dalili na huɗu wanda yake tabbatar maka kaciyar mata tana da asali tun daga zamanin manzon Allah. Ga wancan hadisi da muka karanta, Aisha na cewa annabi ya ce idan kaciya ya haɗu da kaciya, ashe kaga ana kaciyan kenan ko? To sannan wannan hadisi na Ummu Atiyya al-Ansariya take ba da labari annam ra'atan kanat tahtinu bil Madina. A garin Madina akwai matar da take wa mata kaciya. Sai annabi ya ce ma wannan matan, la tunhiki, idan zaki wa mace kaciya karki zabtare fatar gaba ɗaya, saman fatar kaɗai zaki yanke. Kaga hatta yanda za a yi kaciyar ma annabi ya koyar. Saboda haka wanzamai sun sani, idan wanzami ya kware ba zai cire fatar gaba ɗayanta ba, samanta kaɗai zai yanke, kuma ba ta da wahala, kwana ɗaya biyu mace ta warke. To sharrin da aka raba ta da shi Allah kaɗai sai yawan shi. Sai manzon Allah ya ce karki cire gaba ɗaya. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 5260. Har ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna zalika ahdha lil mar'ati wa ahabbu ila al ba'd. Idan ba a cire fatar gaba ɗayanta ba, wato ya fi sa mace ta ji daɗin aure, haka shi kansa mijinta. Kaga annabi yana gwada akwai aibu idan an cire wannan fatar gaba ɗayanta. Don haka wannan hadisin na Ummu Atiya shi yake nuna cewar akwai mace ma musamman mai yin wannan kaciya. Kaga wannan shi ya nuna cewar namiji bayo wa mata kaciya, mace ke wa mata kaciya, namiji wa maza kaciya. Wannan shi yake nuna haka. Sannan akwai riwaya ta biyu na hadisin Ummu Atiya wanda ita kanta tana wa mata kaciyan. Wannan riwaya ta biyu ne wanda annabi ke cewa ashimmi wala tanhiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ki zabtare fatar gaba ɗaya, Amma ki sassauta. Manzon Allah yana cewa annahaku, wato almubalaga fi, a tsananta sassauci. Kenan bai kamata a ce wanzami ya cire fatar gaba ɗayanta ba, saman kadai ake yankewa, wato iqta'i ba'dan nawati wala tasta'siliha. Yanda ma za a yi kaciyar, hadisin manzon Allah ya bayyana, ba shi da wata wahala, sannan kuma ba a tsanantawa ta inda mace za ta cutu da shi. Ibn Hajar yake cewa walahu shahidani, ba wannan ɗaya ba, an samu riwayar Anas bin Malik, an samu riwayar Ummu Aiman, sannan akwai riwayar Ad-Dahhak bin Qais wanda yana as-Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. So kaga an samu hadisai daga sahabban manzon Allah da yawa. Baya ga hadisin Ummu Atiyya, zaka gani a Silsilatu Sahiha hadisin 722, yana Sahihul Jami hadisin 236 da kuma hadisin 7475. Akwai riwaya da aka samu ta Abdullah bin Amrin shima wanda ya inganta, yana Silsilatu Sahiha hadisin 722. Maji'ul hadisi min turuqin muta'addida, wanda shine Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake cewa in ka tattaro sahabban da suka ba da labari ana mata suna kaciya a zamanin manzon Allah, za ka ga riwayoyin suna da yawan gaske, wa makharij mutabayina la yab'ud an yu'ta zalika alhadis quwwa yartaki biha ila darajatil hasan. Saboda haka idan aka ce babu shakka a zamanin annabi mata suna kaciya, wannan babu ko shakka ba ai kuskure ba. La siyama wa qad hassana turuq al-awwal al-imam al-Haythami. Dan in ka dubi littafin Majma'uz Zawaid, al-imam al-Haythami ya inganta waɗannan hadisai. Saboda haka sai Albani ya ce wa'alam, kai dan uwa musulmi, ina so ka sani anna khata Ummu Atiya tana yi wa mata kaciya, sai manzon Allah ya ce ikhfidi wala tanhaki, ki sassauta yanke fatar, karki tsananta, fa innahu anbaru lil wajhi. Manzon Allah ya ce idan aka yi wa mace kaciyan, matar tana samun haske a fuskanta. Ashe kenan kaciya ga matan ma yana sa mace ta yi albarka. Ka dubi lafazin manzon Allah, ka dubi matsalar da ake fuskanta, ana magana ne akan jima'i, yanda ake kaciya, amma annabi kunya bata hana shi ya fito ya faɗi maganar da za ta samar da albarka ma al'umma shi ba. Saboda haka sai da annabi ya faɗa, yake gaya wa ita mai yin kaciyan ga yanda za ki yi, in kin yi haka to babu shakka ita matar za ta samu haske ga fuskarta, sannan za ta samu farin jini ga mijinta. Al-Imam al-Ghazali akan wannan, wallahi in kaga jawabin da yake yana cewa fa subhana man arsalahu rahmatan lil alamin, tsarki ya tabbata ga wanda Allah ya aiko shi saboda ya zama jin kai ga duniya. Allah ya aiko Annabi Muhammad dan ya zama jin kai ga duniya, li yajma'a lahum biyumni ba'satihi. Idan annabi ya zo yana tattaro abubuwa guda biyu, masalihad duniya wa dini. Manzon Allah sai ya haɗa mana maslaha ta duniya da maslaha ta addini. Saboda haka sai kaga annabi ya kiyaye rayuwar mu ta duniya yanda za mu ji daɗi, haka nan kuma addinin namu yanda za mu yi shi mu samu karɓuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan ana maganar mai kunya babu kamar manzon Allah. Amma duk da haka idan al'amari ya shafi addini, manzon Allah kunyan nan ba ta hana shi ya fito ya bayyana abin da zai zama rahama ce ga al'ummar shi. Allah ka ƙara mana rahama ta biyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka cire mana tsanar sunnar annabi daga zukatanmu. Allah ka tabbatar da mu akan soyayya ga addininka kuma ka karɓi rayukanmu a kai. Yau akwai yata Maryam, Allah ya mata rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma waɗanda suka riga mu rasuwa. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa dhukurana wa unsana wa hadirina wa ga'ibina wa sagirina wa kabirina. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما.